Wata rana mu kwamu ne, wata ran ba mu ba ne ba. Wata rana mu kwamu ne, wata ran ba mu ba ne ba. In ka ɗaukan kawa ne, wata ran ba kai ba ne ba. Zama a gaza ne, ba za mu yaudara ba. Komai ƙarfi mugunta, duniya ba gurin zama ba. Karka yo rainin wani baiwa ta sa za ka duba. Wa kai rabu da yin jalla, bani Adam ba da baiwa. Kowa da jarrabarsa tabbas, wani tasa ba za a so ba. Kowa da
An dace? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin tashin hankali ne. Tun jiya ake abu ɗaya.
Umma, duk inda zan je na je, amma shiru kake ji. A hanyata ta dawa, na ƙara haɗuwa da wani bala'i. Wani mutumi ne ya dinga bina, yana gaya min wai cewa duk sai ya ƙarar da ahalinmu. A yadda na gan shi a fusace, na san komai zai iya aikatawa. Shi ne ya dinga bina da gudu har ƙofar gidan nan.
Shi ne kika gani a tsorace. Gani nake kamar zai shigo cikin gidan nan.
Amma ni kuma yanzu da na duba waje ban ga alamun wani yana binki ba. Anya kuwa ba wannan damuwar da muke ciki yasa kika fara wannan gani-ganin ba?
Haba Walida, wallahi da hankali na ba abin da ya same ni. Da gaske nake miki.
Yanzu da wanne za mu ji? Da halin da muke ciki a cikin gidan nan? Ko da ikirarin wannan mutumin da yake mana mummunan.
Insha Allah Umma, babu abin da za su iya da mu. Domin mun fi ƙarfinsu, kuma ni na san akwai Allah.
Akwai Allah.
Rabin jikina na kewa, abin da rai ya rasawa shi ke saka a takewa. Komai da
Zainab. Zainab.
Sirri yana.
Malam, lafiya?
Kamar ya lafiya, ni ne fa Anas mijinki.
Haba malam, ya ban san ka ba, ban san ka ba, ban taba ganin ka ba. Kawai ka zo ka dinga kira na da matanka.
Ashe in zaki manta da ni zaki iya mantawa da komai da kowa.
Wannan kamar yana da matsalan ƙwaƙwalwa. Dan bazan min da shi mu wuce.
Rabin jikina na kewa, abin da rai ya rasawa shi ke saka a takewa.
Wata rana mu kwamu ne, wata ran ba mu banewa.
Ado! Ado!
Oh, yallaɓai.
Haba Ado, ka zo nan ka yi tagumi tun da na karaɗe kasuwar nan ban ganka ba, na san kana nan wajen.
Yallaɓai kenan, ai ka ban dariya. Mutum mai iyali wanda ya fito bai bar komai a gida ba, ai tunani ya zama dole.
Haba Ado, zo mu je kawai, yanzu ga wata mata ta zo ta sai kaya, har rasa wani zai ɗauki kayan.
Tun safe dama nan da na zo ban samu aiki. Kar ka damu, zo mu. A shagon ku ne aiki?
Ta sai kaya da yawa, to kuma an rasa wani zai ɗauka mata kaya. In ba kai na samu ɗin ba, ni ba zan iya kiran wani ba gaskiya.
Allah ya saka da alheri, Ubangiji Allah ya saka.
Nana Fadima, Nana Fadima, Nana Fadima, Nana Fadima, Nana Fadima, Nana Fadima, Nana Fadima.
A yau ta tunawa.
Haba dakta, ya za a yi ka kira wani a wannan lokacin?
Na ce kin gaya mijinki gaskiya al'amarin nan kuwa, kamar yadda muka yi alkawari da ke?
Gaskiya ba zan iya ba. Don Allah dakta, ka ban maganan nan daga ni sai kai, ka batta a zuciyarka har abada ta wuce don Allah. Don Allah ka rufa min asiri, kar fa ka zama sanadiyar mutuwa aure na.
Ni ba zan zama silar mutuwa aurenki ba. Amma ki sani idan na ci gaba da ɓoye mai wannan al'amarin kamar na ci amanarsa ne gaskiya.
Samu ne.
A matsayina na likitan familin su ina mai baki shawara. Ki yi ƙoƙari ki sanar da shi ko ma me kafin nan kafin wata 3. Idan kuma kika ƙi to zan gaya masa dalilin da ya sa buƙatar nan bata biya ba.
Ke da wa kike waya?
Na ga kamar ranki ma a ɓace.
Ina Aisha ƙawata, ai ka santa.
Eh, Aisha.
To ita ce wai yau kwana 3 tana asibiti a kwance, dan Allah wai basu gaya min ba, ba ta da lafiya.
Subhanallah.
Wallahi shine.
Gaskiya in ko haka ne ai basu kyauta ba. Allah ya bata lafiya.
Amin, amin, amin.
So ina ga abin da za a yi yanzu, tunda fita zan yi, to ki shirya sai mu je mu gaishe ta. In ya so ke kya dawo, ni kuma sai in wuce ofis.
A'a, ai ba ai haka ba Alhaji. Ai na san cewa tun ɗazu fa naga ana taimaka waya daga ofis. To kaga ai bai kamata ba, in muka tafi ai sai in bata maka lokaci. Kai tafiyar ka ofis ɗinka, ni ma in je in ɗan ƙarasa abin da zan ƙarasa sai in tafi asibitin, ai ba matsala insha Allahu.
To shikenan, ba damuwa. Amma ina maganar da muka yi da ke na 'yar aiki da muka yi magana za a samu ta?
Ina sa ana ta bincike Alhaji, ka san ba na son tsohuwa jagob wadda ba zan iya sa ta aikin ba, kuma ba na son ƴar ƙanƙanuwar yarinya wadda zan zo ina renanta. Na fi so dai a ɗan samo min mai jini a jika wadda za ta iya yin abin da nake so shine.
To in ku haka ne, akwai wata yarinya da aka gaya min ta gama secondary school ɗinta, amma yanayin rayuwa bai ba ta dama ta ci gaba da karatun ba. To ina ga kamata ya mu taimake ta, sai mu ɗauko ta tana miki aiki kuma mu samu ladanta wurin karatu.
Alhaji, ni kuma da budurwa ya aiki? Ba na so. A dai banni in samu 'yan madaidaiciya dai mai ɗan rangwamen shekaru. Wannan ɗin in kana so, karɓi sai ka kai wa Zainab amaryarka. Shikenan sai su yi zaman su.
Banda abinki, yaro da yaro, ai gwara ma za su yi ta shirme. Amma ke tun da Allah ya sa kin manyanta daidai gwargwado, ai ina ga ke kamata a kawo maki. Tana karatun muna taimaka ma rayuwarta. Ko kuma dai kina tsoron kar ta ƙwace miki?
To, amma dai ni yanzu Alhaji in banda abinka, ni fa sai da muka shekara 25 da kai cas ina cin duniya ta ni kaɗai, sannan ka auro Zainab. To ni yanzu in kai kishiya ma ai ba ni kaiwa ba, Zainab kaiwa. Ba damuwa ta bane wannan.
Gaskiya ne abin da kika faɗa kuma. Amma ni yanzu kin san abin da ya fi damuna? Gaskiya rashin haihuwar naku ke da Zainab abin yana damuna sosai.
Haba Alhaji, inda rai ai da rabo, komai fa da lokacinsa.
Haka ne.
Ai in aka yi haƙuri, komai zai wuce wata ran.
Kin faɗi gaskiya.
Shi ne.
To ni zan fita.
To.
Sai na dawo Amin, amin.
To Allah ya bada sa'a. A da lafiya.
Amin, sai na dawo.
Allah bada sa'a. Allah kiyaye.
Rabin jiki na nakewa, abin da rai ya rasawa, shi ke saka a takewa.
Ya ishe ni haka.
Ki ci baby.
Ya ishe ni.
Baby, kin tabbata?
My husband, tun da ka dawo daga office ba abin da kai. Kawai a zaune kake a nan kana tabbatarwa na ci na ƙoshi. Gaskiya na gode wa Allah da samun ka a matsayin mijina.
Kada ki haka, ko kusa kada ki gode mu. Abin da ya cancanta ne miki kenan.
Yawwa, ga kayan. A'a, ina zuwa, a'a ba ɗauka na kai ba. To, ta je za ta ɗebo wasu kayan ta haɗa. Sai ka tattara ka kai mata mota.
Yanzu wannan kenan ba ɗauka za a ba, jira sai an haɗa da wasu kenan.
Eh, a ka bari za ta zo yanzu.
In jira kenan a nan?
Ka jira ka ɗauka. Za ta zo da wasu kayan ka haɗa.
To yalla
Tun da shagon ɗaya suna ɗebo a tamfofin can.
Amma yanzu za ka dawo dai yalla bai?
Yanzu nan za ta dawo. Ka jira ta.
Komai daren daɗewa, sirri yana fashewa, abinda an kai ajewa, a nesa zai ta matsuwa, da za a yi ta tunawa, ido ya dinga ganewa, abin faɗe da jiyowa, da su mutum ya yi sabo, jinin jiki na.
Malam, lafiya? Kamar ya lafiya? Wajen matata na zo.
To, an zo gurin.
Wace matarka a cikin gidan nan?
Ga ta nan an shiga da ita a mota.
Mata alhajin ka biyo.
Matata dai.
Kai, malam. In kana ji da ɗan ƙaramin haukanka na fi ka hauka fa. Nan da ka gani wannan kan digiri 6 ne na hauka a gidan mahaukata na same su.
Kai, wallahi Allah waccan matata ce Zainab. Kuma ko kashe ni za a sai na yi magana da ita, ko ka je ka kira min ita, ko kuma ka bani izini in shiga in ganta.
Eh, sai ka shiga mu gani. Kai, bari fa.
Haka ne. Amma baka sani ba kowace mace take samun irin wannan kulawar da kake bani ba. Dole in gode maka.
Yes, of course, amma abin da nake so ki gane, kowane miji haka ya dace a ce yana kula da matarsa kamar yadda nake kula da ke, ko ma fiye da yadda nake.
Gaskiya ne, amma dai dole in gode maka. Saboda ba kowace mace take samun kwatankwacin kulawar da kake bani ba. Yanzu dai ka tashi mu je ka yi wanka ka huta.
Je to.
Amma abun nan da mamaki, a ce tun jiya har yanzu babu labari.
Wallahi Umma, ni wannan abun ya fara bani tsoro. Da me za mu ji? Da wannan masifar da muke ciki ko kuma da rikicewar Anta Asiya?
Haba Walida, ni fa da hankali na wallahi. Ki daina cewa na rikice.
Ni dai abun nan yana bani mamaki gaskiya. Allah dai ya sa lafiya.
Amin.
Ah, Amir. Me ya faru kake kuka?
Yunwa nake ji.
Haba Amir. Daina kuka kaji? Ka gan mu nan dukan mu ba mu ci abinci ba tun kokon safe. Ba wanda ya ci komai, amma in Allah yadda za mu ci abinci kaji ko? Shiru, daina kuka. Yi haƙuri.
Kai malam, kana taɓin ƙwaƙwalwa ne? Ya za a ka je gidan mutum ka ga matarsa ka ce matarka ce?
Ni fa da hankali na ras. Wallahi Zainab matata ce.
Yallaɓai, wallahi wannan da kake gani ba shi da kai, ba shi da ƙwaƙwalwa kwata-kwata. Tun daga supermarket fa yake bin matar mai gidana har gida. Wai matarsa ce, ita kuma ta ce bata san shi ba, bata ma taɓa ganin sa ba, bata ma san dalilin ma daga ina yake ba, kwata-kwata.
To kai kana ji fa, me hujja kan cewa kai matarka ce?
Ni fa ina da hujjoji da yawa, kuma ko kotu muka je zan fito da hujjoji na masu ƙwari.
Corporal, wannan mutumin ba ƙaramin zararre ba ne ba. Kawai a bari alhajin ya ƙara su mu ji ta bakinsa.
Shi kenan ta kwana gidan sauƙi. Ni ma yadda ita murmusa ni ita kuɗa ni a bakin ƙofar gidanmu akan aiki na na neman haƙƙi na, kaga babban riga ta ya yaga min, hula ta ma a can na baro ta. To don saboda haka sai an bi min haƙƙi na na ci min zarafi da yayi a bakin aiki na.
Baby, irin wannan kallo haka ai tsoro nake ji kake gano muni na.
Muni kuma? Ai a halittarka gaba ɗaya ba wani abu mai kama da muni. Ko mahaukaci ne ya shafa, ba zai gano muni ba.
Ban yadda ba, wannan kawai kina faɗi dan dai ni naki ne. Na sani.
Wayo ciki na.
A'a. Lafiya? Lafiya?
Wayo.
Me yake damun ki ne? Sannu kin ji?
Amir, har yanzu wai kukan nan kake yi?
Anty Asiya, wallahi yunwa nake ji.
Shikenan. Kai shiru, bari in je gurin Umma a ɗakin karɓo maka abincin, kaji?
To.
Umma, Amir ya ƙi yin bacci, gashi can sai kuka yake ta yi, wai yunwa yake ji.
Umma, yanzu ya za mu yi da Amir? Kin san fa idan yana jin yunwa ba zai iya yin bacci ba.
Kuna ji ko? Tashi ku je ku lallaɓa shi. Ku ce mishi za a ɗora abinci yanzu. Ke kuma Walida sai ki lallaɓa ki shigo da shi ciki. Samu mu lallaɓa shi ya bacci, kin ji? Je ku same shi.
Wata rana kuma mu ne, wata ran ba mu
Wayyo cikina.
Inna lillahi. To ki tashi mu tafi asibiti mana. Ki daure, daure, tashi mu je asibiti.
Ina da magani a ɗaki.
Me yasa kike faɗan haka kullum, haka kike faɗin baki da lafiya? Me yasa kike hakan an ce a je asibiti? A'a. Ba zai yiwu ba wallahi. Hello? Sorry, sorry, you be alright, kin ji? Be alright. Hello?
Wayyo, zan mutu, wayyo.
Hello? Sannu kin ji? Be alright, dear. Yayi, sannu kin ji?
Yawa Amir? Walida, kama shi ku shiga ɗaki. Bari in ɗora mana abincin ko? Ka bi Walida ku zauna a ɗaki, ni bari in ɗora abincin.
Akwai Allah, komai akwai Allah ciki. Duniya ta ɗau rikici, ba taimakon juna a ciki. San zuciya ya yi mana illa, Rabbi kai ke da.
Alhaji, wai shin mutumin nan da ya je ƙofar gidanka ya kokowa da mai gadi, anya mutumin nan ba mahaukaci ba ne kuwa?
Yo ƙwarai ko, ai mahaukaci ne. Yo in ba mahaukaci ba, yadda mai gadi ya gaya mun, wai kawai daga ya ganta a kanti ta je sayayya, kawai shi kenan ya kama ya biyo shi, ya biyo ta har gida, wai shi matarsa ce.
To amma Alhaji, wannan abu sai ka ce almara, ko dai matarsa ce ta ɓata kuma kamar ta ɗaya da Zainab ɗin.
Haba amigo, ai kama da wani bata wani. Zainab ita kaɗai ce fa a wurin iyayenta. Ya za a yi kuma a ce sun aurar da ita ga wani, sannan kuma su sake aurar da ita gare ni? Ai wannan tabbas mahaukaci ne, kuma ina tabbatar maka da cewa sai na sa an naɗa masa na jaki.
A'a Alhaji, a dai bi abin a hankali Alhaji.
In ban da abinka, ai wannan reni ne, renin ma na ƙarshe. Yo in ban da reni, yana talaka fakiri a ce ya biyo matata har gida ya rinka cewa matarsa ce. Ai dama kaina kuma a caje yake akan matsalan gidana ta jawa.
To shikenan Alhaji, dama ina so mu tattauna akan matsalar uwar gidanka. Amma tunda za ka je police station, bari mu bari in ka dawo ma yi magana.
To shikenan, abin da za a yi, ka bari zan je police station in dawo, sai mu zauna mu yi magana a tsanake domin ka bani shawaran abin da ya kamata a yi.
Hafsa, tun da nake da ke ban taɓa rabuwa da ke ba. Amma na san cewa ci gaba ne ya zo miki, ba zan iya dakushe ki ba. Kin sha yi min tambayoyi, su waye mahaifanki, a ina suke? Amma ban taɓa baki wannan amsar ba. Ina so ki sani, ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Wata rana shekara 19 baya.
Alaikum salamu.
Sannu.
Yawwa, sannu da zuwa. Sannu ko?
Sannu.
Yawwa.
Baiwa Allah.
Na'am.
Wallahi baƙuwa ce ni, daga Kaduna nake.
Ayya.
Hanya ce ta biyo da ni.
To.
To kuma na ɗan samu matsuwa ne, na ce bari in ɗan shigo nan ki taimaka min in ɗan zagaya.
Kash, ba komai. Ai kin yi kyan kai. Dama matsuwa ai larura, mata ba a so su ringa riƙe irin wannan larura. Ba damuwa. Ga ban ɗakin na akwai buta a nan kusa da ke.
To na gode. To na gode madalla.
Ɗauki, yawwa, sannu.
To da Allah ga ɗan riƙe min wannan ta.
Ok. Mace ce ko namiji?
Ya Hafsa ce.
A a a a, uwata kenan. A a, bari in kwashi to albarka, masha Allah. Masha Allah, sannu ko. Daina kuka, daina kuka, ta fito nan. Hafsa. Baiwar Allah. Ah, baiwar Allah.
Rabin jikina na kewa, abin da rai ya rasawa shi ke saka.
To kin ji, tun daga wannan ranar nake shayar da ke, na kula da tarbiyyarki, kuma nake renonki har kika girma kika zama haka. Magana ta gaskiya, ban san iyayenki ba. Ita dai wannan matar da ta zo da ke, ita ta aje wannan takarda a tsakar gida.
Komai daren daɗewa,
Amma duba ki gani hoton da yake ciki.
Abinda an kai ajewa a nesa zai ta matsowa, da za a yi ta tunawa ido ya dinga ganewa, abin faɗe da jiyowa da su mutum ya yi sabowa jinin jikina ba a
Wannan matar da kike gani a jikin hoton nan ita ce ta zo da ke, kuma wannan jaririyar da kike gani a hannunta ina kyautata zaton ke ce tun kina ƙarama. Don haka ina zaton cewa wannan ita ce mahaifiyarki. Ki ci gaba da riƙe wannan hoton, ko Allah zai sa wata rana ki haɗu da ita.
Idan har ita ce mahaifiyata, lallai kenan ba ta hanyar sunna ta same ni ba. Ta cuce ni, ta cuci rayuwata, ba zan yafe mata ba.
A'a Hafsa, bai kamata ki yanke mata wannan hukuncin ba. Ki bari tukunna a hankali, kin ji ko? Ki tafi da wannan hoton. Idan har da rabo, wata rana Allah zai sa ki haɗu da ita. Sai ki ji menene halakarki tsakaninki da ita.
Mama, ba ni da wata uwa da ta fi ki. Ko a yanzu aka tambaye ni duk duniya ba ni da wanda ta fi ki. Ko tambaya ta aka yi aka ce wace ce uwata, ba zan taɓa nuna wannan ta hoton ba sai dai in nuna ki. Yanzu nan tafi aiki gidan wannan Alhaji. Amma ki sani duk bayan kwana 3 zan riƙa zuwa ina duba ki. Kuma kullum zan riƙa kiran ki a waya ina jin muryarki.
Hafsa, babu matsala, kada ki damu. Babu abin da zai raba ni da ke sai dai mutuwa. Idan har kika je wannan gidan, ki yi biyayya da wannan matar. Domin mai gidan ya ce zai ɗauki amanarki kuma zai kula da makarantarki. Idan har kika ga da wata matsala, ki kira ni a waya ki sanar da ni. Kuma ko da yaushe a shirye nake da ki rinka kira na domin ki nemi shawara a wajena. Duk abin da ya shige miki duhu, kin ji ko Hafsa?
To Umma, zan kiyaye insha Allahu da wannan nasiha taki.
Ba ta mutane jikin zane shi yake sa da su silame wa'adi mutuwa ne, to rabo samu ne, lokaci sa'i ne. Komai daren daɗewa sirri yana fashewa, abin da an kai ajewa a nesa zai ta matsuwa.
Duniya ta zo ƙarshe.
Don Allah ki daina wannan kuka. Ki haƙuri ki daina wannan kuka. Allah zai mana maganin wannan matsalar da muke ciki. Umma ki yi shiru. Akwai Allah, kuma na san insha Allah shi zai mana maganin matsalar da muke ciki.
Hakika ni kuwa na san cewa akwai Allah. Amma wannan kukan da kuka ga ina yi, ina yi ne kawai don zuciyata ta yi sanyi.
Kwana 2 kenan yau babu labari.
Allah shi ne masanin abin da yake fili da na ɓoye, kuma ya fi mu sanin halin da muke ciki, kuma shi ne zai fitar da mu.
Asiya, Je ki ɗauke lanki, ki je gidan Maɓu mai koko.
Na'am.
Ki ce don Allah ta ƙara mana koko ko na ₦90 ne bashi. Za mu haɗa da kuɗin jiya mu bata, kin ji?
Salamu alaikum.
Ki sauri ki je ki gani waye ke sallama.
Sannu.
Yawwa, nan ne gidan Ado mai dako?
Eh, nan ne.
Amma lafiya?
Lafiya lau. Yana gurinmu ne a police station. So idan kuna buƙatar ganin sa, za ku iya ziyartar mu.
Police station?
Police station.
Sirri yana fashewa, abinda an kai ajewa a nesa zai ta matsuwa. Da za a yi ta tunawa, ido ya dinga gani.
Waye aka ce yana da kes ne?
Abin faɗe
Ya sa kai taso.
Da su mutum ya yi sabuwa. Jinin jikina ba a ƙinta mutane, jikin za
DPO yana nan?
Ya shiga ofis.
Shi yake yin ne sa da su sila ne, wa'adi mutuwa ne, to rabo samu ne, lokaci sa'i ne.
Ya haka? Kina gani na kawai kika firgita.
Ya haƙuri Hajiya, wallahi kina yi min kama da wata malama makarantar mu ne. Sunana Hafsat, yar gidan Mama Dillaliya. Ta tura ne miki aiki.
Allah sarki. To ai ni ma kaɗan hana ki sa in firgita. Sannan Hafsa, ya Mama Dillaliya tana nan ƙalau?
Tana nan lafiya, ta ma ce na gaishe ku.
To muna ansawa. Dama wata ƙawata ce ni ma ta san Mama Dillaliya take gaya mata tana so a samun miki aiki, shine ta zo take ban labari, shine na gaya wa mai gidan, to da ya amince shine na ce a turo ki.
Komai daren daɗewa.
Saboda haka mu je yanzu ki wuce in nuna miki wurin da zaki zauna. In na nuna miki inda zaki zauna, in kika huta zuwa anjima sai mu zauna kuma in gaya miki irin aikin da zaki yi da kuma kuɗin da za a rinƙa biyan ki ko?
To ba matsala Hajiya, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To amin ya Allah Hafsa. Ɗauko jakar taki mu je in nuna miki inda zaki zauna.
Jikina ba a ƙinta mutane, jikin zabo zane.
DPO, abin da nake so in sani. Shin yana da wata hujja da zai ce matata matarsa ce?
To rabo samu ne.
Ya hujjaj, gaskiyar magana ya nuna mun hujjoji kwarara har uku a cikin wayarsa kuma na gani. Hujja ta farko da ya nuna mun, ya nuna mun certificate na ɗaurin aurensu, sannan kuma ya nuna mun hotonta tare da shi da kuma iyayenta ranar da aka yi musu aure. Abu na uku kuma ya nuna mun ƙuna akan tsintsiyar hannunta nan ta hagu. Shin kana tunanin matarka tana da irin wannan ƙuna a hannunta na hagu?
Tabbas matata tana da ƙuna akan hannunta na hagu. So amma shi matas tasa 'yar wace gari ne?
Eh, shi matarsa a Yola ya ce min take, kuma shi ma ɗan Yolan ne, don aiki ne ya kawo shi nan garin.
DPO, ni matata 'yar garin nan ce, kuma iyayenta suna nan a raye, ko su kaɗai sun ishe ni shaida. DPO, shin wai kun ma tambaye shi yadda aka yi rasa matarsa da zai ga tawa ya ce tashi ce?
Ce min ya shi matarsa ɓata ta yi a asibiti.
Haba DPO, Ta yaya za a yi mutum ya ɓata a asibiti?
Eh, abin da yake zargi har cikin asibitin aka shiga aka ɗauke matar.
Ya za a yi ya zo ya rena muku hankali? Wannan yaron da alama yana da taɓin ƙwaƙwalwa. Sannan DPO, ya kamata yaron nan ku kai shi sakatiri. Sannan na so ku ja mishi kunni. Kar ya sake zuwa gidana. Duk lokacin da ya sake zuwa gidana, to zan sa bindiga in harbe shi.
Alhaji, yanzu ya kake so a yi? Shin gidan mahaukata za mu kai shi ko kwa so kake a tura ku kotu ku yi shari'a?
To DPO, wanda abin ya za yi shari'a da mahaukaci? Dan wannan mahaukaci ne. Saboda haka zan tura maka kuɗi a akawuntinka. Ku kai shi asibitin mahaukata a caje kwakwalwarsa, a kuma ba shi shaida cewa shi yana da taɓin ƙwaƙwalwa. Wannan shi ne abin da nake so a yi.
Ba komai, komai mai sauƙi ne ranka.
Saboda haka zan koma.
Shi kenan. Godiya nake Alhaji.
Sai ka ga
Allah saka da alheri. Sai na ji ka.
Yawwa.
Abinda an kai ajewa a nesa zai ta matsowa, da za a yi ta tunawa ido ya dinga ganewa.